Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ahumagga na marubuciya Surayyams, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abbayin Dausayi. Ya yi tunanin mutuwa ba zai ɗauke masa ita a wannan lokacin ba, don yana so sai ta farfaɗo zai gaya ma Bahiyar yana son ta. And babban burinsa shine tunda ma kowa na nan, zai yi ƙoƙari ya nemi alfarmar aurenta cikin watan nan, tunda sun ce Junnut sai ta gama nata karatun. Yana zaune a nan har su Jahan suka zo ita da Bahiya, dukansu fuskar su cike da damuwa. Hakan ya sa take ɗan basar da shi sabida har mafarkin Subaya take yi, wasu hours ɗin ma ba ta iya rintsawa sai kuka. After 2 hours ya sa suka koma gida akan shi zai zauna don baya son su san halin da ake ciki. Ya ƙi sam ya gaya musu abin da doctor ya faɗa. Sadat is busy with emotional blackmailing, shi ma wai kwanciyar yayi yana ta nishi don a ji tausayinsa a ce tsabar son Subaya ne ya girgiza sa. Bahiya kuwa tana isa gida ta ga saƙon Kal a wayarta. She felt better. Da ta ga ya nuna damuwarsa akan yanayin da ya ganta a yau, wani addu'a ya rubuta mata ya ce ta yawaita yi. Ya yi mata alƙawarin idan Subaya ta farka he is taking her on a special date. Ba ta yi tsammanin kalmar date daga saƙon shi ba. Tsabar murna da farin ciki ya sa ta ta kasa tura masa reply. Addu'a kawai take yi ma Subaya har bacci mai nauyi ya tafi da ita. A can asibiti kuwa, farkawar Subaya a kan idanunsa, da sunan Bahiya ta farka kamar zautacciya tana riƙe kanta cikin azaba, raɗaɗi da firgicewa. A ruɗe ya miƙe yana mata sannu sannu, amma ya kasa gane yadda take juyayi, kuma babu wanda take kira sai Bahiya. Da har zai juya ya kira doctor, cikin gaggawa ta damƙe hannunsa ta saki wani irin zazzafan kuka. Cikin tsumayin zafin firgicewa da raɗaɗin ciwo ta shiga gaya masa wasu maganganun da suka shiga buga masa kai da zuciya. Dan tsaf ta bashi labarin abin da ke faruwa da ita, tana kuka tana roƙonsa don Allah ya raba Bahiya da mijinta. Ita ba za ta iya zaman kishi da yarinyar da ta ɗauke ta ƙanwarta ba. Ta ce masa tabbas za ta mutu kuma Bahiya ce za ta kashe ta. She went and in confusion tun baya so ya ma amince da kalamanta, har abin ya zo ya shige sa ya yi affecting zuciyarsa sosai. Ya kasa gasgata hakan, gashi kuma da tsinannen kishi, take ya ji zuciyarsa na ci gaba da gobara. Da ƙyar ma ya dawo hankalinsa, still not wanting to take it serious. Dan a ganinsa Bahiya ba za ta taɓa yin haka ba. But then ga Subaya tana daɗa sa wuta a kan abin. Sassan jikinta ya saki tana kakarin mutuwa a gabansa. Ya san in har akwai abin da zai ɗaga mata ciwon zuciyarta har haka, to lallai abin babba ne. Sai ya daure ya lallaɓa ta cike da bata tabbacin cewa yanzun zai je ya yi bincike. In ya samu magana haka ne zai wargaza komai. Kuma ya mata alƙawarin hakan ba zai taɓa faruwa ba. Duk da haka da ƙyar da wahala ya sha kan Subaya ta dawo senses ɗinta, bayan azabar da yake ji a nashi zuciyar. Baƙin ciki da ya ga ‘'yar uwarsa take ciki ya yi mugun bala'in ɗaure masa tunani. Allurar bacci ya sa aka mata tun kafin ta yi pass out, yake daɗa jaddada mata cewa shi zai kawo ƙarshen maganar a yau ɗin nan. Yana barin wajen kuwa ya nufi gida straight ya shige inda Sadat yake. Sadat na kwance yana nishin ƙarya, ba wai bai razana da ganin Kal ba, amma sai ya yi shiru yana jira ya ji me ke tafe da shi. Farko Kal bai ma zauna ba, ya shiga tambayarsa abin da ke damun Subaya. Tun abin na tafiya masa cikin fahimta har ya dawo cikin habaici, daga nan izgili, sai ya shiga ciki. Sadat har yake ɗaga jijiyar wuya ma Sa'ud akan Bahiya don ya ƙara cusa masa azabar kishi. Sai ya yi kamar bai san da abin da ke tsakaninsu ba. Ya juya maganar ne yanda Kal zai ji kamar taya ‘'yar uwarsa kishi kawai yake yi. Sai yake cewa ai auren Bahiya ba haramun ba ne da zai ce mishi kar ya yi. Kuma tunda ma Bahiyar ta ce tana son shi, babu wani wanda ya isa ya hana shi aurenta. For the first time salon makircin Sadat ya yi silencing ɗin Khaldun. Dan ya haɗa har da iyayensa yake cewa idan ma sun zaɓi su biye ma kishin da Subaya take yi akan Bahiya, to shi zai sake musu ‘yarsu ya tafi da wadda ta ce shi take so. Kal ya ce ƙarya ne, Bahiya ba ta ce tana son sa ba. Amma yana ƙara faɗa Sadat yana daɗa maimaita mishi abubuwa masu ruɗarwa game da ita.
Kal ya ƙi sam ya yarda da Sadat, amma kishi mai zafi ya ci ƙarfin zuciyar shi har ya kasa haƙuri. Wani zazzafar musu suke yi na ƙoƙarin kare Bahiyarsa ta sigar da ya santa, amma Sadat sanda ya karya masa zuciya ƙarfi da yaji. A yayin da ya gurɓata mind ɗin Subaya da fake calls da text message, haka ya sake gurɓata nashi. Jikin Kal ya yi sanyi duk da ma baya son nunawa. Zuciya ma ya ɗebe sa ya fasa wayar da Sadat ɗin ya bashi a tsakar ɗakin. Sadat da ya ga hakan sai ya samo gangaren gaya masa baƙaƙen maganganu akan cewa ai ya fahimci shi dama son ta yake yi, amma yana baƙin ciki da ya ji ta zaɓe shi. Har yake masa tuni akan yadda yake tsorata ta da take masa aiki. Yake goranta masa cewa ai Bahiya ba za ta taɓa yin soyayya da shi ba, sabida abubuwan da ya mata a da can. A ɓangaren Bahiya kuwa, ya san in ya ce mata idan ba ta amsa ƙudurinsa ba zai kashe Subaya da Sa'ud, za ta tsorata ta amsa a gaban kowa. To wannan sai bai dame sa ba. He is actually happy da su Subaya ta farka ta gaya ma Sa'ud, ba wani daban ba. Sosai zuciyarsa ta yi fari ya ga duka tarkon da ya ɗana sun haura mashi daidai, saura na gobe mai kankat. Ya san muddin Subaya ta ga Bahiya tana furta tana son shi da bakinta, to ba za ta sake numfashi ba. And as for soyayyarsu da Carl, wannan ya san ya tarwatsa shi a yau. A cikin ranakun duniya wannan ranar yana ɗaya daga cikin ranar da Carl ba zai manta ba. First time da ya ji zafin da ya sa shi yin hawaye masu zafi a kan ‘ya mace wadda ba jininsa ba. Har yanzu bai wani yarda ba, sai ya yi tunanin kiranta ya tuhume ta, amma kuma ya san ba zai iya ba. He does not want to hurt her badly. A yanayin da yake gani ba zai iya sauraron kowa ba in ya same ta da laifi. Farkawarsa washegari ya ga an yi ruwa, wani sanyi ke ratsa ko'ina. Juyi ya yi ya kunna motarsa, idanunsa sun yi jajir kamar ba daga bacci ya farka ba. Masallacin wani filling station ya shiga ya yi sallah, ya ɗauki dogon minti yana neman sassauci daga Ubangijinsa. Duk wani abu da yake ji a ransa bai hana shi jin yana matuƙar ƙaunarta ba. Kiran Subaya ya fara shiga wayarsa, sai ya ɗauka. Ya ji daɗin sanin cewa ta farka, amma yanayin yadda ya sake kawo nasa maganar sai da ya daɗa jefa shi cikin wani irin hali. Da ƙyar ya kwantar mata da hankali yana mai daɗa ba ta tabbacin cewa shi zai taimaka mata. Kansa ya ɗaure gaba ɗaya, bai san me zai yi ba, kawai sai ya shiga mota ya nufi gida. Burinsa ya samu Bahiya ta gaya masa gaskiyar lamarin. Ya shigo gidan. Da magana a bakin shi sai ya samu Sadat da Bahiya da Jahan ɗin suna tsaye suna magana because doctor ya gaya musu cewa Subaya is stable now. Tsabar kishi ya rufe masa idanu da ya gansu a tare, baya ma jin abin da Jahan take faɗa mashi sosai. Idanun shi kawai ya zuba a kan su biyu. Yana tunanin yadda za a ce Bahiya tana son Sadat. Jahan cikin godiyar Allah ta ce ma Kal in 3 hours time tana so ya bada order a ɗauko Subaya daga asibiti. Caraf Sadat ya ce hakan ya yi. Nan ya gaya mata cewa dama idan Subayan ta dawo yana da muhimmin maganar da zai gaya musu baki ɗayansu. A nan ma yana yi ne yana satar kallon Kal, wanda a lokacin zuciyarsa ta tsinke kamar za ta faɗo ƙasa. Bahiya kuma na ta satar kallonsa amma bata ga ya kula ta ba. Hasali ma ƙirjinta ne ke bugawa. Ta kuma rasa gane me yasa take ganin kamar Kal ɗinta baya cikin hayyacin shi a yau. A nata fannin she is actually preparing for the date wanda ya mata alƙawari idan Subaya ta farka. Ita ma sosai take maƙale da abubuwan da take ji yau za ta iya gaya masa, saboda a yanzu ba ta da wani burin da ya wuce ta gan shi a kusa da ita. Kal ɗakinsa ya koma yana je ka ka dawo cikin tunani da ruɗani. Wani abu ke tunzura shi akan ya je kawai ya ji ta bakin Bahiya. Da ƙyar ya yanke hukuncin yin hakan, sai ya tura mata text akan yana so su haɗu da ita yanzun. Ya fito kenan yana sauri, sai dai ya yi rashin sa'a, wrong timing. Ta fito za ta wuce ne sai ta haɗu da Sadat. Nan ya toshe ta yana razana ta da maganganunsa. Cewarsa sai ta furta tana son shi sau 10, idan ba haka ba zai kashe mata Subaya. Ga shi bai gaya mata komai game da abin da ke wakana ba. Duk lokacin da ya ga tana tsorata a kan furucinsa, wani daɗi yake ji sosai. Tana cikin hakan kuwa caraf sai a kunnen Kal. Bai yarda ba sanda ya koma ya laɓe daga sama yana kallon su. Tana tsaye a gaban Sadat tana furta mashi "I love you." Tsananin kishi da nisan tsakaninsu shi ya rufe masa ido, har ya hana shi gane cewa da muryar kuka da azabar tsoro take furtawa. Tun kafin su gan shi ya juya a fusace ya koma ɗakinsa. Wani irin faɗawa gadonsa ya yi ya lumshe idanunsa yana jan wata mahaukaciyar numfashi. Allurar sojar da ya daɗe bai ma kansa ba, amma don ya samu sukuni sai da ya yi ma kansa ciwo da ita.
A nan ya yi ta juyayi har aka dawo da Subaya gida bai fito ba kuma bai buɗe ƙofarsa ba. Bahiya gaba ɗaya ta damu. Ta zo ta yi ta jiransa shiru, ta kira wayarsa bai ɗaga ba. Ga shi Subaya ta ƙi ta sake mata fuska, ko gaisuwarta ba ta amsawa. Wanda wasu irin cold attitude ba abin da take nuna mata. Sai can dare an taru gaba ɗaya a can wajen zaman Jahan. Lokacin an gama dinner, Sadat na Allah Allah Kal ya sauko don ya wargaza taron da shirinsa, amma sun yi ta aikawa shiru. Gashi sai jaddadawa yake ma Jahan cewa maganar da zai yi is important. Dole ne ma Kal ya kasance a nan. Ita Subaya a razane take matuƙa, Bahiya kuma bata san komai ba, ido kawai take bin su da shi ta yi shiru. Nufinsa idan ya faɗi maganar yanzu Subaya ta birkice a kai ta asibiti, Bahiya da ta ga halin da take ciki a nan zai samu damar jan ta gefe. Ya sa ta don dole ta amshi ƙudurinsa for real, don in an je gaban su Jahan sai ta furta tana son shi da bakinta. A brain ɗin shi yana ta zumuɗin yadda abin zai kankama. Don kuwa ya ga haske a kowane fanni, musamman akan fuskar Subaya. Jim kaɗan wajen ya ɗauke wani irin shiru Khaldun ne yake sakowa fuskarsa babu alamar rahama. Bare sauƙi. Wani irin mood da yake zuwa da shi sanda kowa a wajen ya razana, don kuwa ko makaho ne ya gansa ya san ba a daidai yake ba. Har ya nemi waje a center chair ya zauna, babu wanda ya yi masa kallo sau biyu. Wani murmushi "this is the moment" Sadat ya yi ko a jikinsa. To tun kafin Jahan ta ba shi damar ya faɗi ta bakinsa, Khaldun ya dakatar da su. Cikin nutsuwa da dakewa ya ce, "Mom, kafin ku fara magana ina so na yi wata sanarwa mai muhimmanci." Cikin tsananin mamaki kowa daga cikinsu ya ɗago kai ya kalle shi. Wani ɓoyayyen ajiyar zuciya ya sauke yana kallon Jahan ɗin har cikin idanunta ya ce, "Ma, na yi magana da Dad kuma ya amince min, fatan ke ma za ki sa min albarka." Daɗin ƙarin mamakin maganar ya sa Jahan ta kalle shi. With a very close look ta ce, "What is Aban?" Ajiye kansa ya yi waje guda with dull confidence ya ce, "Ma, I'm happy to tell you that I am finally getting married. I'm getting married to her." Sai ya juya rinannun idanun shi direct ya zuba su a kan na Bahiya. A lokacin Allah kaɗai ya san me yake ji a ranshi, amma haka ya daure ya ƙarasa with a faint voice ya ce, "Bikin zai kasance gobe ƙarfe 10." Wani shiru ne ya ratsa wajen kamar wanda ya dasa gumaka, kallonsa suke yi dukansu kamar wanda ya watsa musu ruwan ƙanƙara. Tuni Sadat ya ji notunan kansa na warwarewa. Ji ya yi bakin shi ta kasa buɗuwa. Subaya ita ma shiru ta yi tana bin sa da ido. Ita kuwa Bahiya tsabar ruɗani da bugun zuciya bata san sanda idanunta suka cicciko da ruwa ba. Wani irin kallon shock Jahan ta bi shi da shi, muryarta cike da mamaki. Ta kira asalin sunan shi, "Sa'ud, ka ce fa aure za ka yi a gobe. Ni fa ban fahimce ka ba." Shi kuwa sai da ya daɗa ƙwato nutsuwarsa ya kalle ta da kyau kafin ya kuma cewa, "Yes ma, I'm getting married to Bahiya. I'm serious about it. Dad ya amince za a yi auren gobe, everything is done kuma babu fashi." Slow and dramatic ya daɗa maida kallonsa kan Sadat da wani irin mugun murmushi. Wani ɓoyayyen kallon tsana suka ba wa junansu, kowa na caccakar kowa. Sadat looked defeated and furious, Subaya ma su take kallo. Jahan sai ta maida kallonta kan Bahiya da ta ga duk ta firgice, ita ma tana bin shi da ido. Ganin kowa ya kasa magana sai ya yi yunƙurin miƙewa zai bar wajen. Cike da ruɗani Jahan ta ce masa, "Khaldun." Yana ɗago ido ta ce, "Please stop." Sai ta miƙe tsaye cikin nazari. Da har za ta yi wani magana amma sai ta kasa. A ɗan ruɗe ta ce masa, "Please come with me." Ta wuce gaba ɗakinta sai ya biyo bayanta. Da wani irin tashin hankali da fushi Sadat ya miƙe fu ya bar wajen. Gaba ɗaya aka bar Bahiya da Subaya kowa na leƙen bayansu. Bahiya na ɗaga ido ta sauke ajiyar zuciya cikin sautin ruɗani mai sanyi ta ce, "Big sister, da Allah me ke faruwa ne?" First time da ta ga Subaya ta galla mata wani kallon da ya buga mata zuciya, kuma ta ja mata tsaki. One word bata tsaya ta ji daga gare ta ba ma ta bar ta zaune ita ɗaya akan tebul ɗin. Looking confused and tense ta yi shiru dai gidan a take ya yanke tsit kamar an yi walƙiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.